Bala hadari ya faɗi.
Ina magana hadari ga
Dambe Maiduguri ya ɓaci tun da Bala hadari ya faɗi.
Ina magana hadari ga
Wata karuwa ne muna yanzu mu ko ba mu buƙata. Gindi a yi yamma da shi don ubanki. In ba a ɗan guda ba a yi ba. A kamo
Gaba da hona kake
In ba a ɗan guda ba a yi ba.
Kuɗi ta gidan
Ga dambe nan tsakanin Lagada da Umar Shagon Bahagon Sisko.
Ga dambe nan Lagada Umar. Lagada Umar. Lagada ni nake kawo manta. Lagada ni nake kawo manta.
Kai, a nan fa, a nan za a yi, a nan za a yi, a nan za a yi, a daina gudu, a daina gudu. A daina gudu, a biya yan kallo. Kwana 2 ba a kwala ma ba, ka jira. Ko ya kwala ma ba zai ma wani abu ba. Bai ma komai. Kwana 2 ba a taɓa gaba. Cikin dambe ne yawan yawan Umar, a saki, a saki, a saki, tunda ba, kai, ba Nijar muke ba, Najeriya muke. Cikin dambe ne, a kai, me aka yi to na sharwa?
Ruwa zai sha.
Mai gida Hamisu Dogo, ya da yayi. A Hamisu Dogo, Hamisu Dogo.
Umar, ka ƙyale
Hawa ya fafi ɗan mutanen Borno. Ta jara mai jakar kuɗi ɗan baba. Musa kun ba ina ta gaya amma. Zuri'a gidan ɗan gulbi ni ban da haɗi komai. Komai faɗa ne, to gida guda muka aikin. Dole ne ba mu ke shirya.
Ai wannan rigima ce ta gida. Ta kawo mai shiga ya
Alhaji Musa babanmu, baban Alhaji na zo
Ga dambe nan an taka tsakanin Nura Shagon Sardauna da shi da Bahagon Autan Cindo.
Sai Maraba, sai Maraba. Nan da ni fasta muke ni al'amarin kama da asiri. Sai ka ce mani sabon ɗinki, na ɗauki kuɗi in bada. Sabbin takalma, na ɗauki kuɗi in bada. Ga sarƙa ga 'yan kunne, na ɗauki kuɗi in bada. Ranar Lahadi in ta zo muka tashi da damben sahe, shegiya ta kara mani hannu, na ɗauki kuɗi in bada. Ni ban daɗe ba da kaina, tun da na shiga farkon birni ba a ci ya ban haushi ba. Sai mun shiga ɗaki, mun kwanta, ta tabbata na yi barci, sai ka bar ni a ɗaki. Ko sai ta ba wani ƙato gindi haka.
Wannan kuɗi an aiko ma da kuɗi ɗazu, za ka yi kiɗan Dogo Baran Dogo, ba ka yi ba, aka ce a ƙara ma 500. Sannan kuma Malam Hassan ya ce ka yi man tambarin dogon Bahagon Musan Kaduna. Wanne za a fara? To ka ji a fara na Dogo Baran Dogo, amma ga kuɗi nan.
Ana so za a yi a bisa dalla-dalla, kowa za a yi mai inda waƙa ce. A Ramadan ɗan Buba, wannan saƙo ya daɗe a hannuna, yarinya Fatima a Fati, 'yar mutanen Gombe.
Mai biki na ranar Lahadi ta sama idan Allah ya nuna mana, ina zuwa, ina zuwa a gidan ɗan gwari, ta ce a baka ₦500. Ni ma sai ta bani manya-manyan kuɗi. Sai sako na biyu, Murja Taraba. Murja Taraba ta ce a baka ₦2,500. Amma akwai waƙa da ta sa waƙa ta ɗan kwance mun, bari da ya tambayo, ka san kayan da babu mantuwa. Bari da ya tambayo, akwai waƙa da take so a buga mata Murja Taraba. Bari da ya tambayo.
To sai ga dan bana ana yi na haka kuma gaba gaban na ɗan rage mana tsawo. Maganin sanyin nan ne na wajen rashi.
A ranka da mai magani na lambar yanzu mai gaskiya uban mai ƙarya maganin yanayi. Mai magani na lambar ne sai a ba sa da zuwa, ka san wannan gari garin sanyi ne, a baka kyautar wannan maganin sanyi ranka ne. A ji mai maganin lambar ne kawai ka haka ba ɗaya sai ka ci abinci. Saboda haka ga dambanan tsakanin Nura Haikon Sardauna daga ɓangaren Jamus, sai Autan Garkuwar Cindo daga ɓangaren Gurmaɗa. Rauni targaɗe karaya, Allah ya kare. Mai maganin lambari ne yana nan yana ta zagayawa.
To madalla, wannan waƙa da za ta 2,500, Buhari shagon yalo ɗan doro. Ba Buhari shagon yalo ɗan suru, suru ko ba zuru ake cewa ba, suru. To an gama. Buhari shagon yalo ɗan suru. Ita za ta yi waƙar ta ₦2,500, ni ma sai ta bani ₦500. Kan ɓangaren bari ne ana kira na.
Yawa. To wannan damban kuwa ke saurare.
Mai sara haɓa wani. Isa Solo na gode da ƙoƙari. Isa Solo na gode yana yi. Ina mazan su ke banga maza ba. Mai sanyi ga maganinka, mai ciwon kai ka matso kusa, ga na lambar ya iso abin da duk yana kusa.
A labaran ina zuwa. Kana jina? Wannan wani ba Allah ya ce akwai wata waƙa da kake yi tun ka sa akwai waƙa kanka. Ya ce wata waƙa da kake cewa wai ba ka san wajen gumba ba ya san mutum in bai ra'ayi ne. Ya ba ka ₦500. Wai waƙa waye? Ka ji waƙa ta yi farfaɗa kuma kai ka ce jirgi ba hagu. Jirgi ba hagu ba ya waƙa hannun gumba fa.
Kai talikai ka ɓangare ta a labaran kuma ba ba guda guda wajen uku a kaina. Mai gida ɗan duba da ya sa ni kira kamar da ya har gaban sai ɗau kuɗi ya baka. Ya ce yana son waƙa.
Ga dambe nan tsakanin Silaka Bahagon ɗan Najeriya da shi da Inuwa Shagon Bahagon Sani Mai Maciji.
Ni dai ba ni son mutum in bai ra'ayina. Maƙetaci sani aka sauna don farau barka ka da fama. Maƙetaci sannu da ya iyo ban faɗa barka ka da fama. Kowa ka ja da sani ya halaka shi. Na ce gaba ta kawo yamma ta kawo.
Wasu mutane suka aiko saƙon gaisuwa ga wa'annan mutanen. Wallahi suka ce waƙa ce ya ko iya ɗan kuwa sai suka ji ya ce Allah ya muku albarka. Sai suka ce sani me yake nufi da haka? Na ce billahi da zuwa Rahamanu ya ɗauko waƙa sai ya ɗauko kalangunan daidai da shi. Sai ya ga abin daɗi ya ce Allah ya muku albarka.
Wani ne kira kankana bai kira faro ba san Ni wani na mamaki wai in ba fara sai ce wai ba ya san mutum ba a sani.
A wuni.
Mu yanzu muna sani sai daga ne fa. Na baba. A'a. Kai dan to ba an gama na kai. Yace wallahi dole jingina wa'annan bayan Allah. Saboda bai taɓa zama da su ba ne suka ɗaya. Duk wanda da ya ɗauko ne yan gado ne a nan Muhammadu. Wannan sako na farko ta biya wannan wata yarinya sai ta ba da kuɗi, ɗazu ma ta ba da kuɗi, ta ba da kuɗi. To su mutane ba su gane ba, ai waƙa kowa ne da ake yi. Masu ba mu kuɗi don a waƙar da bagen Garba to shi ma bari kuɗi ta mai gidanmu. Wannan fati yarinya fati a wajen mata fati yan kanawan jabu ta ce a ba ta ₦500, tana son waƙar Ramadan. Sannan mai gida na jeje.
Ya ne?
₦500. Shi wanda da ke so da cindu cindon gudu maka. Eh, waƙar cindu nake so. An haɗa masu ₦1,000, shi ya ga 200 ga kuɗin ka. To na gode, na isa fara.
To kuna ji ban za ku tsaya ku idan ba a wannan turmin biyu ku tsaya ku biya yan kallo. Tun da naira ɗaya ₦10,000 wa a wannan yanayin mai girma Tinubu wallahi ya kayi da gaske 10,000 naira tankiya yawa.
Yau zan kai da sako ka ai yau mu ba za mu gaji da aikowa ba. Eh, waƙar Buhari na shagon yana ɗan so ban kai ne ba a yi ta ba. Waƙar ɗan kuskura ba a yi ta ba. An yi ta wannan ita ma ba a yi ta ba. To wannan dai ƙauna ce ta sa aka ba da kuɗin ba ɗan waƙa ba. Cewar Maryam amanar Maryam kankana Maryam ta Habiba. Ta ce ka yi haƙuri, Maryam ta Maryam kankana Maryam ta Habiba. Ta ce a baka ₦1,000.
Dambe kuna kyau.
Eh, ita ba ta da wani ɗan lambar za a yi waƙa, kowa na ta ne, kowa gwaninta ne in yi gwaninta. Amma waɗannan guda uku nan ka daɗe a yi ta. Maryam bayan ta baka ₦1,000, ni ma ta bani ₦500. Ta ce a bar